Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.
Masu kallonmu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani shirin na yaƙi da cutar mashaƙo. Shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SBTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowace safiya. Wannan shiri dai manufarsa ilmantar da jama'a game da halin da duniya take ciki, musamman dangane da yaƙi da dakale wannan cuta ta coronavirus ko kuma COVID-19. Domin tattaunawa a cikin wannan shirin, mukan gayyato ƙwararrun 'yan jaridu waɗanda su ne a sahun gaba wajen yaƙi da wannan cuta. Kamar kullum, mun gayyato sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda kuma ma'aikacin kamfanin dillancin labarai na ƙasa ne, Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, muna yi maka barka da zuwa.
Malam Ɗahiru, barka da warhaka. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akwai kuma ɗan jarida kuma masani tattalin arzikin ƙasa, wanda shine shugaban wannan tashar ta talabijin, Malam Ibrahim Dosara. Malam Ibrahim, muna yi maka barka da sake dawowa a cikin wannan shirin.
To madalla Malam Ɗahiru, ina godiya da wannan dama da aka bani. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka.
Masu kallon mu, suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci wannan shirin. Kamun mu shiga a cikin shirin gadan-gadan, sai a saurari wannan muhimmin saƙo.
Wannan kwamiti a shirye yake, yana yi kuma yana kira ga al'ummar jihar Zamfara da ma duniya baki ɗaya da ƙasa baki ɗaya cewa mu ɗauki wannan ciwo a matsayin wani ibtila'i na annoba da Allah ya kawo, kuma mu ɗauke shi cewa jarabawa ce. In mun imani da Allah, Allah subhanahu wata'ala zai kawo mana maganinsa.
Tabbas Allahu subhanahu wa ta'ala bai saukar da wata cuta ba a ban ƙasa face ya saukar da maganinta, kuma yakan saukar da cutar ne sau da dama sanadiyar ayyukan baɗala da muke aikatawa. Sannan wasu lokuta yakan saukar da ita ne akan mutum domin ya jarba imaninsa, ya ɗaukaka darajarsa idan ya ci jarbawar, ko kuma ya samu akasin haka idan ya faɗi jarbawar. Mahaliccin sammai da ƙasai ya saukar da babbar annoba da ke yin matuƙar barazana ga lafiya da tattalin arzikin duniya, wato COVID-19, wadda aka fi sani da coronavirus. Cuta ce wadda ta gangaro daga gabacin ƙasar Sin ta kuma mamaye duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Coronavirus na yaɗuwa ne tamkar wuta a karmamin dawa. Don haka mu tubar ma Allahu subhanahu wa ta'ala, mai ban kwana da aikata ayyukan da ke sabbaba fadawa cikin irin wannan mummunar jarabawar. Mu tubar ma Allahu subhanahu wa ta'ala, mu kauce ma yin tu'ammuli da wanda ake tuhuma ko wanda cutar ta kama. Mu rinka wanke hannuwan mu akai-akai ciki da bai na tsawon daƙoƙi 10 ta amfani da sabuli ko wani sinadari. Kada mu yi saku-saku wajen sanya ƙyallen rufe baki da hanci, wato mask. Mu rinka sanya sinadarin kashe ƙwayoyin cutar, wato hand sanitizer, a hannayenmu duk bayan mintoci 20. Mu tabbatar muna rufe baki da hancinmu a yayin tari ko atishawa. Mu nisanci taɓa fuskar mu, mu nisanci taɓa baki, hanci ko ido da hannuwan da ba a wanke ba. Sannan mu san matsayinmu ta hanyar baiwa jami'an gwajin lafiyar mu na wurare daban-daban goyon baya da haɗin kai. Ya zama wajibi mu gaggauta kai kanmu ko iyalanmu a asibiti mafi kusa idan muka ji alamar zazzaɓi, kasala, ciwon kai, tari da ba majina ko numfashi mai wahala, ko kuma mu tuntuɓi Dr. Ibrahim Halilu, daraktan sashen kiwon lafiya da kare barkewar cututtuka, a lambar wayarsa 08035626731, ko Dr. Rabi Usman, shugabar sashen kula da cututtuka, akan lambar wayarta 08035161538, ko jami'in hukumar lafiya ta duniya 08065408696, ko ku tuntuɓi Dr. Habibu Yalwa, babban sakataren ma'aikatar lafiya ta jihar Zamfara, a lambar waya 08105009888, ko kwamishinan ma'aikatar lafiya ta jihar Zamfara Alhaji Yahya Muhammad Kanoma a lambar waya 08063075385, ko kai tsaye ku kira cibiyar kula da cututtuka ta ƙasa a 08009700010. Mu ba da goyon baya da haɗin kai ga Umarni da hani da gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawalle ta yi na daina shige da fice akan iyakokin jihar da nisantar taruka da suka wuce mutane 20 da ma ba da tamu gudunmawar kuɗi ko abinci ko sauran kayayyaki ga kwamitin kariya da magance cutar coronavirus na jihar Zamfara domin rabawa ga ɗumbin al'ummar jihar don rage raɗaɗin tarnaƙi da baibaya da cutar ta sabbaba.
Sannan hakan kuma ana ba da shawarar cewa mutane, al'umma su bi abin da aka gaya musu na wayar da kai don gudun kamuwa da wagga cutar.
Wannan sako ne daga shugaban kwamitin watsa labarai da wayar da kawunan al'umma na kwamitin kariya da magance matsalar cutar coronavirus, kuma kwamishinan ma'aikatar watsa labarai Alhaji Suleiman Tunau Anka, a madadin shugaban babban kwamitin kariya da magance cutar coronavirus ta jihar Zamfara, shugaban majalisar dokoki na jihar Alhaji Nasiru Mu'azu Magarya.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin wannan shirin na yaƙi da cutar mashaƙo. Shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowace safiya. A yau ma 15 ga watan 4 shekara ta 2020 mun sake dawowa domin baku bayanin halin da duniya take ciki da kuma ƙasar mu Najeriya dangane da yaƙi da wannan annoba. Kamar kullum zan fara da Malam Abubakar domin ya bamu bayani dangane da halin da duniya take ciki, musamman game da yaƙi da wannan cutar da ake yi ta mashaƙo. Malam Abubakar, me ga ka ga masu kallon mu dai.
To, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, kamar a kullum dai, yau ma mun waye gari da ƙarin wannan yaɗuwar cuta a wasu ƙasashe na duniya. Kuma jiya da muka yi wannan shiri, wato 14 ga watan 4, shekara ta 2020, mun ce wannan namban, yawan mutanen da ke ɗauke da cutar nan sun kusa su haura miliyan 1, za su shiga miliyan 2. To kuwa wayewan garin yau an shiga miliyan 2 ɗin.
Subhanallah.
A yanzu haka ƙasashen duniya wayanda ke ɗauke da wannan cuta sun kai yawansu 2,034,529.
Wato adadin mutanen da suke ɗauke da wannan cuta a duniya baki ɗaya.
Baki ɗaya. Sannan kuma wayanda suka rasa rayukansu a tsakanin jiya da bayan azahar da kuma yau bayan azahar, mutum 129,931.
Wato jimillar adadin waɗanda suka rasa rayukansu tun farkon wannan cuta har zuwa yau.
A duniya.
A duniya. A duniya, Malam Ibrahim.
Sannan waɗanda suka sami sauƙi kuma mutum 495,778.
Wanda yanzu haka an sallame su.
An sallame su. Sannan waɗanda ke ɗauke da ciwon yanzu haka, in ka cire waɗanda suka rasa rayukansu da waɗanda suka koma gida sanadiyar sun samu sauƙi, yanzu mutum 1,408,820.
Wanda yanzu haka suna ɗauke da cuta.
Suna ɗauke da cutan. To sai kuma ƙasashen da suke jagora, kamar waɗanda ke ɗauke da cutar suka fi yawa. Kamar kullum muna ɗaukan ƙasashe biyar ne na duniya haka, manya-manyan ƙasashe
waɗanda kuma adadin waɗanda suke ɗauke da cutar duk ya haura 100,000.
Yauwa. To kamar jiya, yau ma America ita ke kan gaba da mutum 618,856 suke ɗauke da cutar na America. Sannan a American mutum 26,333 su suka rasa rayukansu kawo yanzu tun farkon wannan Annoba.
annoba.
Sannan Sun tsere ƙwarai kuwa.
sun tsere ma sauran ƙasashen duniya.
To sai kuma waɗanda suka samu sauƙi a America ɗin, yanzu mutum 40,271. Sai ƙasar da ke bi mata ta biyu, wato Spain, ita ke da mutum 177,633 suke ɗauke da cutan A ƙasar Spaniya.
a ƙasar Spaniya.
Tun farkon
Sannan tun farkon ɓullowar wannan annoba. Sannan mutum 18,579 suka rasa rayukansu a Spain ɗin.
A ƙasar.
Sannan kuma waɗanda suka samu sauƙi kuma mutum 70,853.
Wayan yanzu haka an sallame su, suna gidajensu.
Wayanda yanzu an sallame su. Eh. Sannan sai ƙasar da ke bi ma Spain ɗin kuma Italy, wato Italiya kenan. Su kuma waɗanda suka kamu da cutar mutum 165,155. Sannan waɗanda suka rasa rayukansu a Italiyan mutum 21,645. Sai kuma waɗanda suka samu sauƙi mutum 38,092. Sai Faransa ita ke bi ma Italiya. Nan kuma waɗanda suka kamu da cutar mutum 143,303. Sannan mutum 15,729 suka rasa rayukansu. Sai kuma mutum 28,805 sun samu sauƙi.
A ƙasar ta Faransa.
A ƙasar ta France. Sai ƙasa ta ƙarshe a jerin wayannan ƙasashe Wayanda ke kan gaba ita ce Jamus, wato Germany kenan, inda mutum 132,747 suka kamu da cutar.
Ƙasashen da ke kan gaba.
Sannan mutum 3,592 suka rasa rayukansu, inda kuma mutum 72,600 suka samu sauƙi.
A ƙasa
A ƙasar ta Jamus.
To Malam Abubakar, sai mu dawo nahiyar mu ta Afirka.
Sai nahiyar Afirka.
Na'am.
Ita ma kamar kullum muna ɗauka ita gaba ɗaya aka haɗe ta, ake Gamewa a ga adadin.
haɗa adadin.
To a Afirka har zuwa yau ɗin nan mutum 16,265 su suka kamu da cutar nan a nahiyar Afirka tun bullowan wannan annoba.
nahiyar Afirka.
A cikin ƙasashen nan na nahiyar ƙasa 54, Har yanzu guda biyun nan wanda muke faɗa wa al'umma cewa har yanzu akwai ƙasashe biyu wanda ba a sami rahoton cewa cutar ta ɓulla ba, wato Lesotho da Comoros.
54.
To har yanzu nan dai su har Allah ya tsirar da su.
Allah ya tsirar da su.
Allah ya ƙara kiyayewa.
Amin.
To a ƙasar ta Afirka, a nahiyar ta Afirka dai har yanzu akwai mutum 873 su ne suka rasa rayukansu. Sannan kuma inda suka samu sauƙi cikin wayannan wayanda suka kamu a nahiyar yanzu mutum 3,235 ne. To kamar yadda muke jero su ma ƙasashen da suke kan gaba a nahiyar, Har yau ma South Africa, wato Afirka ta Kudu, ita ke da waɗanda suka kamu da ciwon wanda yawansu ya kai mutum 2,415 a South Africa.
A nahiyar ta Afirka. Na'am. A nahiyar Na'am.
Sai Egypt, can kuma mutum 2,350 suka kamu da cutar. Sai Algeria, inda mutum 2,070 suka kamu da ita. Sai kuma a Morocco mutum 1,888. Sannan sai ƙasa ta ƙarshe a cikin ƙasashen nan biyar waɗanda muke ganin su ne ke kan gaba a Afirka, ita ce Cameroon, inda mutum 848 suka kamu da ita wannan cuta. To Malam Ɗahiru, kaji Alƙalumanmu na yau kenan.
To madalla. Na duniya na yau. To Malam Abubakar.
Wato in muka dubi tsarin yawan waɗanda suka mutu a ƙasashen duniya, jerin ƙasashen duniya, za mu ga cewar Amerika ita ce ta farko tunda take da mutum dubu 26 da 'yan kai.
26. Da 333.
Yawa, wadda ke bi mata ita ce ƙasar Italiya, wadda ita take da 21,000
Kwarai. Mutum
ɗaya.
Da 'yan kai.
Kwarai.
Da 640.
Sai Spaniya, ita kuma ita take da 18,000 waɗanda suka mutu kenan.
Kwarai.
To wannan sai mu ga cewa to me ke faruwa? Ƙarfin magani ne ko dubara ce dai wannan abin yake faruwa haka? Don kamata ya a ce ƙasar Amurka da take da ƙarfi, da ƙarfin mulki, da ƙarfin iko, Nata yana yin ƙasa
A ce nata ya yi ƙasa.
Amma sai ta'azzara yake yi kullum, Kullum.
maimakon yin sama. Yawa, sai ta'azzara yake yi. Sannan ita ƙasar Italiya, ita kuma ita ma nata ya haura.
Ya haura sosai.
Ya haura, duk da cewar likitocin ƙasar China sun je can domin su tamaya su aiki, amma dai kamar yadda suka zo mana nan.
Kamar yadda suka zo mana nan Najeriya.
Har yanzu Eh to.
Amma dai mu suna ci an keɓe su.
Ni abin da nake gani a nan, Malam Ibrahim, ina ganin kiyayewa ce. Wasu kasan wasu ƙasashen mutanen su sun ba su goyon baya, wa gwamnatocin su goyon baya ƙwarai da gaske. Kuma sun kiyaye duk abin da masana suka ce a bi, Shawarwarin da suka ba da, zaka ga mutane na bi.
Sun yi.
Ba wai ba a bi a America ba, amma akwai wasu bangarori na America wanda zaka ga Mutane Suna halin ko in kula
sun kauce ma.
kula da game da duk da yake duk da taimakon da gwamnatin ƙasar ta ba su na rage musu raɗaɗin rashin zuwa wurin aiki.
Suna fita suna harkokinsu.
To Malam Abubakar, da yake muna sa ran mu tuntuɓi kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara da kuma kakakin gwamnan jihar Adamawa domin jin halin da ake ciki a can, bari mu ba Malam Ibrahim dama ya karanto masu sauraron mu ko ya muna bayani dangane da halin da ake ciki a Najeriya, musamman wajen tunkara wannan annoba. Malam Ibrahim.
To, masu kallon mu, yau wato Laraba 15 ga watan 4 na shekara ta 2020, an waye gari Najeriya tana da waɗanda suka kamu da wannan cuta tun daga farko kawo yau ɗin da adadinsu ya kai 373. Sannan kuma tana da adadin mutane 11 waɗanda suka rasa rayukansu a sanadiyar wannan cuta da ta ɓulla. Sai kuma mutane 99 ne suka samu warkewa daga ainihin wannan cutar, kuma an sallame su daga asibiti. To sai waɗansu bayanai kuma da muke da su a cikin Najeriya, Malam Ɗahiru, inda cewar gwamnati ta fitar da wata sanarwa ta cewar tallafin da attajiran Najeriya suka yi shelar sun ba gwamnatin, babu kwabon da ya shiga aljihun gwamnatin kawo yanzu.
Subhanallah.
To wannan ya ɗaure ma mutane kai sosai, saboda ganin mutane irin su Dangote, irin su wane ne, Abdulsamad da kuma bankunan Najeriya duk sun yi wannan
Abdulsamad.
Ga sunansu da aka yi ta yaɗawa.
alkawari. Aka yi ta yaɗawa, amma duk abin ya zama busa kura. Bisa ga bayanan da aka yi da mai taimakawa shugaban ƙasa wajen harkar yaɗa labarai, Garba Shehu, ya ce akasarinsu ba wai kuɗin ne za su bada ƙasa ba. Wasunsu sun yi alkawari ne za su samar da kaya da ake buƙata wajen yaƙi da wannan cuta. Alal misali, wasunsu za su sau gadaje, wasunsu za su sau kayan kariya, wasunsu za su bayar da abinci, waɗansunsu kuma sun alkawarta ne, amma har yanzu ba su kawo ga batun cika alkawarin da suka yi ba. Wannan shine bayanin da ya yi. Sannan kuma an tambaye shi game da ainihin ita tallafin da wato me ake kiranta, ƙungiyar tarayyar Turai, a ƙungiyar tarayyar Turai EU ta bayar, wadda jiya a nan muka yi labarin cewar gwamnatin tarayyar ta ba da tabbacin cewar ta karɓi wannan sako.
Hukumar bada agaji
To shi ma Na naira biliyan 21, kwatankwacin kuɗin euro miliyan 50.
Na naira biliyan 21.
To shi ma din ma akwai wani bayani a shi.
Subhanallah.
Bayanin da ke akwai shine wai kuɗin ba gwamnatin Najeriya aka danka wa su ba, an bayar da su ne ga Majalisar Ɗinkin Duniya, saboda ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta buɗe wani asusu na Najeriya inda duk taimakon da aka ba Najeriya za a zuba a cikin wannan asusu maimakon a ba da kuɗin ga hukumomin Najeriya. Duk abin da Najeriya take buƙata sai ta faɗa ma Majalisar Ɗinkin Duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi mata.
sai ta
To mutane za su ji mamaki ko menene dalilin da yasa aka ɗauki wannan mataki.
Malam Ibrahim, lalle ya kamata a masu kallon mu bayani.
Yawwa, to mutane bakinsu ya bambanta a wannan, saboda mun nemi ra'ayin jama'a, kuma wasunsu sun ce to an ɗauki wannan mataki saboda ana ganin cewar idan an ba hukumomin Najeriya kuɗin, za a fatattala su, za a watakila a sa su inda bai kamata ba.
Kamata ba.
Yawwa.
Tunda an saba yin haka.
An saba yin haka. Wannan shine ainihin abin da waɗansu suke cewa, yayin da su kuma waɗansu suna ganin cewar a'a, zai fi sauƙi ga Majalisar Ɗinkin Duniya ta samo kayayyakin da ita Najeriya ɗin take buƙata da ita Najeriya ɗin. Wannan shine dalilin da yasa aka riƙe kuɗin a can. Kuma wannan asusu da ita Majalisar Ɗinkin Duniyar ta buɗe, duk wani kuɗi da wata hukumar duniya ta bayar, a cikin wannan asusun za a sa na Najeriya. Wannan shine abin da ainihin bayanin da wasu mutane suke badawa waɗanda aka nemi jin ra'ayinsu. To Malam Ɗahiru, sai kuma jihar Kano, inda ka san jiya mun yi bayani da kwamishina ya ce mutum uku.
Su ne suka kamu da wannan cuta kawo jiya ɗin.
Hukumomi suka tabbatar cewa
To amma bayan wannan shiri da muka yi, an sake samun waɗansu mutane guda shida waɗanda suka kamu da wannan cuta. Wato daga cikin waɗanda aka keɓe, aka ɗebi samfarin jininsu, an auno, kuma sakamakon ya dawo, an samu ƙarin mutum shidda. Yanzu dai mutum tara ne suke ɗauke da wannan cuta a jihar ta Kano.
a jihar A jihar
Yawwa, wanda yake kaga kamar yadda muka nemi mutane masu zuwa Kano so su yi taka tsantsan, saboda ba a san iya inda waɗanda suke ɗauke da wannan
waɗanda suka yi hulɗa da wannan tsohon jakadan ba.
Yawwa, don haka ya kamata mutane su yi taka tsantsan, su yi hankali da irin waɗanda suke mu'amala da su domin kaucewa kamuwa da shi wannan cuta. Yawwa, sai kuma jihar Katsina, inda gwamnati ta yi kira ga al'ummar jihar cewa don Allah su taimaka mata su ba ta bayanin duk waɗansu da suke dawowa daga tafiya. Wala Allah daga cikin Najeriya suka dawo gida ko kuma daga ƙasashen waje suka dawo gida.
ko daga waje.
To gwamnatin ta nemi mutane su bayyanar da su cewa ga wasu mutane sun dawo, saboda haka a killace su, a kuma ɗebi samfarin jininsu, a zo a bincika domin a tabbatar da cewa ba su ɗauke da wannan ƙwayar cuta.
A auna domin Lalle wannan mataki
Wanda yake ni a gani na ya kamata kusan kowace jiha yana da kyau ta ɗauki wannan mataki na tabbatar da cewar an kare al'umma daga kamuwa da wannan cuta.
Kwarai da gaske.
Duk wasu mutane da suke shigowa ko kuma sun yi tafiya sun dawo, a keɓe su, a kuma tabbatar da an ɗebi jininsu an auna domin a tabbatar da ba su ɗauke da ita wannan ƙwayar cuta. Kamar yadda jihar Legas yanzu su sun ɗauki matakin bi gida-gida.
Ai Katsinan ma na ga sun ɗauki wannan.
Ɗauki wannan
Yawwa.
Sun fara samun wannan goyon bayan daga wurin al'umma, kuma jami'an gwamnati sun fara shiga suna tsamo waɗanda
suka dawo daga tafiya.
Suka dawo daga tafiya domin a gwada su.
Yawwa, To wannan abin ya dace, kuma ya kamata sauran jihohi su yi koyi da jihar ta Katsina da kuma koyi da jihar ta Legas, wadda take bi ita gida-gida, take bi anguwanni anguwanni, duk wanda yake cikin gidan sai an auna shi don a tabbatar da cewar wanda yake ɗauke da ƙwayar cutar an ɗauke shi an kai shi inda ake keɓe mutane, wanda kuma bai kamu ba ya san cewa bai da shi, kuma an huta da hankalin shi kwanta, kuma hankalin gwamnati ya kwanta.
Lagos. Hankalin shi kuma ya kwanta.
Kwarai da gaske.
Yawa, to wannan kaji ainihin matakan da ke faruwa a Najeriya. Sai kuma jihar Adamawa, inda aka ce gwamnati ta ɗan ɗage dokar hana zirga-zirga.
Insha Allah, Malam Ibrahim, wannan batu za mu nemi kakakin gwamnan Adamawa sai mu ji ƙarin bayani.
To, watakila za ka kira yawa yawa, to madalla. To sai kuma ita jihar Zamfara.
Ita ma za mu nemi kwamishinan yaɗa labarai kan mu shiga gaban shi.
To madalla.
Malam Ibrahim.
To jihar Sokoto da jihar Kebbi, bayanan da suke zo mana, babu wani da ya kamu da wannan cuta har yanzu. Kuma hukumomi suna nan suna ƙoƙarin ganin cewar Da jihar Zamfara.
Da jihar Zamfara.
Yawa, babu ɗaya daga cikin mutane da suka kamu da wannan
Da jihar Zamfara.
Allah ya ƙara
cuta.
Allah ya ƙara tsare.
Kuma hukumomin waɗannan jihohi suna nan suna ƙoƙari na tabbatar da cewar sun kare lafiyar mutane, kuma sun hana wasu da ake zaton suna ɗauke da wannan cuta shigowa al'ummomin nasu.
Wannan cuta.
Ita ma dai gwamnatin jihar Kano tana nan ta ƙara ɗaukar wani mataki, don ina ganin jihar Kano ɗin gabaki ɗaya, ko dai ta rufe jihar ta Kano ko kuma tana da niyyar rufe jihar Kano ɗin gabaki ɗaya.
Kamar yadda shi kwamishinan jiya yake shaida mana cewa zuwa yau ana sa ran gwamnan jihar zai yi
Zai
bayani.
bayani ga 'yan jiha matakan da za su ɗauka na gaba.
Yawa, to gwamnan ya ɗan fita da bayanin cewar zai rufe jihar saboda wannan mutane shida da ƙari da aka samu ya tayar da hankalin gwamnatin jihar, ya kuma tayar da hankalin mutanen jihar. Kuma wannan mataki da shi gwamna ya ɗauka ya nuna cewar gwamnatin ta damu ƙwarai da gaske, kuma tana da ƙudurin tabbatar da cewar ta kiyaye lafiyar mutanen jihar daga kamuwa da ita wannan cuta.
Na'am. To Malam Ibrahim, muna godiya. Masu kallon mu, za mu tafi hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo za mu tuntuɓi kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara da kuma kakakin gwamnan jihar Adamawa domin jin halin da ake ciki a can. Sai a dakace mu.
A shekara ta 2002, Allah ya jarabci al'ummar duniya da cutar numfashi ta SARS. Bisa ga bin umarnin masana da shugabanni da kuma dagewa da addu'o'i da 'yan Najeriya suka yi, Allah ya kuɓutar da mu daga wannan annobar.
Haka kuma a shekara ta 2009 Allah ya jarabci wasu ƙasashen duniya da wata cuta mai suna masassarar tsuntsaye. Hakan ya sa aka yi hasarar rayuka da dama. To amma saboda dagewa da muka yi da addu'o'i da kuma bin umarnin masana da shugabanni, Allah ya mana rangwame, wannan cutar bata shigo Najeriya ba.
Sai kuma a shekara ta 2012, sa'ilin da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya jarabci wasu ƙasashen duniya da annobar wahalar numfashi, inda nan ma aka yi asarar rayuka da dama. Amma mu a nan Najeriya muka dage da addu'o'i da bin umarnin masana da shugabanni, kuma Allah ya amsa addu'o'inmu ya kare mu daga wannan annoba.
To yanzu gashi Allah ya sake jarabtar bil'adama da wata cuta mai suna coronavirus. Coronavirus cuta ce wadda take shaƙe numfashi kuma take kama hanci, ƙirji, maƙogwaro da kuma huhun bil'adama. Takan sa wanda ya kamu da ita ya kama wato atishawa da kuma tari. Wannan cuta ta coronavirus takan sanya zazzaɓi mai ƙarfi, hakan yakan halakar da wanda ya kamu da ita kai tsaye.
Haka kuma ita wannan cuta ta coronavirus tana saurin yaɗuwa a tsakanin bil'adama muddin dai aka yi hulɗa da wanda ta harba.
Don haka a kauce ma haɗarin kamuwa da wannan cutar ta hanyar
Haka kuma ku guji shiga cikin taro, ku guji gaisawa da mutane barkatai muddin ba a wanke hannuwa da man sanitizer ba.
Saboda haka da ni da kai da ke da ku da mu, mu taru mu kai duk wani rahoto da muka gani mai kama da cutar coronavirus ko kuma ciwon zazzaɓin bera, wato Lassa fever. Mahukunta a jihar Zamfara sun ba da lambobin da za a kira su da zarar an ga alamomi na irin wannan cutar a cikin al'umma.
Lambobin da za a kira su ne
081 65 40 86 96,
080 6303 5385,
ko kuma ka kira 081 0500 9888.
Coronavirus, coronavirus, coronavirus.
Bahaushe yakan ce idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Ka taimaka domin kawar da wannan cutar ta coronavirus a cikin al'ummarmu ta jihar Zamfara da kuma Najeriya baki ɗaya.
Wannan saƙo ne daga hukumar gidan talabijin na Standard Voice.
To madalla masu kallon mu, kamar yadda muka yi muku alkawali kafin mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci cewa idan mun dawo za mu tuntuɓi kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara, wanda kuma shine shugaban kwamitin a wayar da kan jama'a a kan yadda ake yaƙi da dakale wannan cuta a jihar Zamfara, wato Honorable Suleiman Tunau Anka. Mai girma kwamishina, kana tare da mu?
Eh, ina tare da kuma Ismaila.
To madalla, wani ƙarin bayani za ka yi muna dangane da shirin ko ta kwana da ake ciki a jihar Zamfara?
To alhamdulillah, ƙarin bayanin da muke da ciki game da wuri da aka keɓe na Damba, wannan wurin an riga an haɗa shi yanzu 100% shina nan. Allah na tuba, mu fata a ce an samu feshi, amma ko lokaci aka ce an samu, to alhamdulillah duk wuraren da muka keɓe, aka keɓe, gwamnatin jihar Zamfara ta keɓe don kan koda ta kwana akan wanga annoba da ta bullo ga duniya baki ɗaya, to insha Allah akwai wurare waɗanda za a tanadi domin samun musu abun da ya kamata na kiwon lafiyar su ga wagga cutar idan har wadda ba mu fata a ce an same ta. Sannan baya ga wannan kuma alhamdulillah, irin yadda kowa ke da labarin cewa irin jihar Kano, jihar Katsina, jihar Kaduna, waɗanda jihohi da suke iyaka da Zamfara, to akwai waɗanda ake tuhuma ko in ce waɗanda na kamu da wagga cutar. To alhamdulillah gwamnatin jiha tana nan tana ɗaukar mataki gwargwado yadda ya kamata na ganin cewa duk hanyoyin da ya kamata a bi na kariya da shigowa da wagga cuta a jihar Zamfara shina nan ana yi. Wanda yake yanzu haka ina gaya maka a yau ma kwamitin wanda ake ƙananan hukumomi a iyaka da mu na Local government ta Shinkafi shina nan shina aiki ba dare ba rana dangane tantancewa ko da waɗanda za su shigo waɗanda ba bisa hanya ce ta babban titi ba. Akwai wasu irin hanyoyi waɗannan ƙanana waɗanda mutane ke shigowa waɗanda ba 'yan jiha ba. To alhamdulillah, suna nan ana ɗaukar mataki kuma ana tantancewa kamin mutum ya shigo, ko da yana ɗauke da wani abu na dangane da wasu kayayyakin masarufi waɗanda su ba a hana shigar su ba, ba a hana hitar su ba. Haka ma a boda ta 'Yan Kara da ke iyaka da Tsafe, alhamdulillah, shi ma ciyaman na ƙaramar hukumar nan yana nan suna ƙoƙari duk yadda suka yi da jami'an lahiya da su jami'an tsaro na ganin cewa an hana shigowa in ba masu ɗauke da kayan masarufi ba ko kayayyakin asibiti waɗanda ake amfani da su domin kariya ga al'umma na gudu da kamuwa da wannan cutar.
An ce kun samu gudunmawa daga jihar Kebbi, menene gaskiyar wannan magana?
Jihar Kebbi, a jihar Kebbi babu wanda ba da gudunmawa, ba jihar Kebbi na ba da gudunmawa ba. Wani individual na shi ya ba da wannan gudunmawa. Jihar Kebbi bata ba mu gudunmawa, amma dai wani mutum daga jihar Kebbi din ya ba da tashi gudunmawa.
Da yake al'adar wannan shirin ce idan an samu gudunmawa mukan faɗi wanda ya ba da ita, wane ne wanda ya ba da wannan gudunmawa?
Abba Aliero na ba da gudunmawa trailer uku ta shinkafa sannan da miliyan 10.
To, mai girma kwamishina, to wannan taimakon da aka samu, akwai ƙarin kayayyakin abinci ko kuma an shirya jadawalin raba wa'annan kayan?
A'a, ba a shirya ba, amma ana nan ana shirye. Ka san abu ne wanda ya zan cewa ba abu guda ne ba, ba biyu ba, sannan abubuwan ga ƙananan hukumi 14 ne, sannan insha Allah hakan ga za a raba su. Alhamdulillah, har yanzu har gobe ana nan ana samun ƙarin gudunmawa daga wasu ɗaukakin mutane waɗanda suke son su taimaka ma al'umma domin taimakawa da zaman gida da ake yi akan wagga annobar ta shigo duniya baki ɗaya.
To madalla mai girma kwamishina, muna godiya. Idan lokaci ya ba mu kuma gobe ɗin ma insha Allahu za mu gayyato ka ko kuma mu sake kiran ka domin jin ƙarin bayani dangane da shirin ko ta kwana da ake da shi a jihar Zamfara.
To Sama'ila, ina godiya sosai.
To madalla, madalla. To masu kallon mu dai kun ji mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara. Yanzu kuma za mu yi ƙoƙarin samun kakakin gwamnan jihar Adamawa domin jin halin da ake ciki a can kamun mu dawo ga Malam Ibrahim. Dan na ga mai girma kwamishina na magana kana ɗaga kai.
Ƙwarai da gaske.
To wataƙila za mu ƙara samun bayani. To masu kallon mu dai, kamar yadda muka faɗa muku, mun samu kakakin gwamnan jihar Adamawa, wato Mr. Solomon Kumangar. Mr. Solomon, kana jin mu?
Ina jin ku sarai.
To wani bayani za ka yi wa masu kallon mu dangane da halin da ake ciki a jihar Adamawa, musamman akan wannan yaƙi da dakale wannan cuta ta corona a jihar Adamawa?
To a halin yanzu dai muna gode Allah madaukakin sarki, ba mu samu wani wanda aka iske shi da wannan cutar numfashi ba tukuna a jihar Adamawa. Amma kuma bata hana gwamnati ta ɗauki wasu kwararan matakai don ta tabbatar cewa an dakile ko kuma an hana shiganta zuwa jihar Adamawa ba. Ko da shike a jiya jiya ɗin nan ne shi mai girma gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ya sanya hannu akan wata doka wanda ya sake sassauta hana zirga-zirga da jigila a cikin gari, wanda tuni an yi makonni 2 ana kai an hana mutane fita da kuma zirga-zirga na motoci da mahawan babura da sauransu. Sassautan ya biyo bayan irin nasara da aka samu a makonni 2 ɗin, wanda su a mutanen Adamawa sun bi umarnin gwamnati da a zauna a gida, a bi matakan na tsaron lafiya, irin wanke hannu da sabulu, irin kuma ana tazara, akwai tazara tsakanin mutane, hana kuma a taru ya kai fiye da 50 a wurin aururruka, a masallatai da majami'a duka. Shi yasa da ganin cewa a satin 2 da suka wuce ko makonni 2 da suka wuce ba a samu matsala ko kurakuran wannan annoba ta numfashi ba, shi yasa an sassauta. Amma an sassautan kuma bisa wasu kashedai ne a kan cewa jama'a za su ci gaba da bin waɗannan matakai Na kare kansu, na saka kaman abin da ake sa mask a hanci
A hanci. Na'am.
Duka da wannan da sauran matakai da wanda an tabbata cewa in an ci gaba da bin waɗannan matakan, ba za a samu matsala ko kuma shigowar wannan annoba zuwa jihar Adamawa ba tukuna.
To, Mr. Solomon, wannan sassautawa da kuka yi, ba kwa gudun baƙi su shigo muku a cikin jiha, musamman kasantuwar mahi yawancin jihohin Najeriya yanzu akwai wannan cutar?
Eh, gaskiya sassauta da aka yi, aka ce zirga-zirga cikin gida ne kawai.
Na'am.
Amma daga aka ce daga iyaka, an haramta shigowar mutane daga iyaka.
Na'am.
Tuni ma gwamnati ta riga ta kakkafa cibiyoyi na keɓe mutane irin waɗannan matafiya waɗanda za su taso daga wasu jiha su zo. A yanzu waɗannan cibiyoyin an kafa su ne akan ƙananan hukumomi na iyaka.
Na'am.
Muna da ƙananan hukumomi a wajen guda biyar ko shida waɗanda suke bisa iyaka. A nan kuma aka ba ma jami'an tsaro umarni cewa duk mutanen da suka shigo, ko motar fasinja ko kuma kowane irin motoci dai wanda suke fitowa daga wasu yankuna ko jihohi na Najeriya gabaki ɗaya, an haramta su shiga na kusan tsawon makonni 2.
Na'am.
Kuma waɗannan mutanen in an same su, za a ɗauke su ne da motocinsu da dukkan fasinjojin a kai su wannan cibiya inda za a tanada musu abinci da kuma a yi musu gwaji a tabbatar da lafiyansu.
Akwai wani tallafi da kuka samu ko gudunmawa?
Eh, a halin yanzu dai tukuna ba mu samu wani tallafi, amma dai mun samu tallafi daga cibiyar hana cututtuka, wato NCDC na Najeriya, wanda suka ba mu mashina wanda za su sa numfashi, wanda ko zai taimaka wurin numfashi. Mun sami waɗannan mashina.
Wato ventilators.
Wato ventilators da mun samu daga wajensu. Akwai kuma wannan cibiya ta Arewa maso Gabas, wato North East Development Commission, wanda ita ma ta ba mu tallafi. Akwai tallafi kuma wanda muka samu da yawa daga jama'a kamar masu hannu da shuni, 'yan jihar Adamawa, wanda suka ba mu tallafi.
To ku akwai wata gudunmawa ko tallafi kuma a gwamnatance da kuka baiwa al'ummar jihar Adamawa?
Eh, a gwamnatance dai akwai tallafi da aka bayar wa dukkan ƙanƙananan hukumomi na shinkafa da taliya da cartons cartons na tumatir da kuma kayayyakin sawa wanda aka tura zuwa ƙanƙananan hukumomi, wanda za a kai har zuwa mazaɓu, har zuwa unit unit.
Menene adadin waɗannan kayayyakin da kuka ba da?
Yanzu a yadda nake ba zan iya baka adadin kuɗaɗen su ba, amma zan baka jimillan iyakacin kayan da aka bayar. Shinkafa an rabar da buhuna 3,048. Sa'annan akwai kuma su ma cartons cartons na taliya, shi ma wurin 2,000. Sa'annan da dai sauransu haka. A yadda nake nan da ba zan iya baka jimillan iya kuɗaɗen su ba.
Na'am, na'am.
Amma dai na san suna da ɗan yawa. Sannan kuma akwai mahawan babura wanda mun san cewa haramta tafiya da zirga-zirga da jigila ya fi shafar su gabaki ɗaya. Su kuma gwamnatin jiha ta ware miliyan 20 ta miƙa musu a madadin tallafi.
Na'am. To, Mr. Solomon, muna godiya ƙwarai da fatar Allah shi muna kariya.
Amin, na gode sosai, ina muku gaisuwa.
To madalla, madalla, madalla. Malam Ibrahim, ka ji kakakin gwamnan jihar Adamawa da kuma Malam Mr. Solomon Kumangar da kuma mai girma kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara.
Kumangar.
Amma bari in fara da Malam Abubakar. Malam Abubakar, wani sharhi za ka yi mana dangane da bayanan da
To, bari in fara da na baya-bayan nan, wato shi Solomon Kumangar.
Na'am.
Wani abun burgewa dai ya faɗa wanda na ji daɗin wannan al'amari.
Na'am.
Ka san masu zirga-zirga da baburan nan.
Na'am.
In gwamnati za ta hana Wa'yansu su shigo, kamar yanzu tunda mu abin da yake ba mu tsoro kamar yanzu Zamfara da kuma wasu jihohi ma, shine masu shigowa da baburan nan daga wasu jihohi, musamman waɗanda ke tasowa daga kamar Lagos da Abuja. Nan ne aka sami barkewan wannan cuta sosai sosai.
Kuma ka san akasarin masu babura a Lagos duk 'yan arewacin
'Yan arewacin Najeriya To suna zuwa can cirani.
ne sosai.
To kaga in suna, ba a san wa ke ɗauke da wannan cuta ba ya shigo. To kaga in gwamnati ta hana irin su shiga, waɗanda ke cikin aka hana su zirga-zirga, don ko wanda ya shigo ne yanzu in yana tunanin shigowa kai zai ji tunda an hana zirga-zirgan, kaga ba zai shigo To waɗanda ke cikin yanzu kaga gwamnati sai ta ɗauki wani mataki a kansu, ta ba su, ta ajiye naira miliyan 20 wanda da shi za a taimaka musu kamar agaji ne, tunda daman kasuwanci kuke yi, yau a samu naira 2,000, gobe 3,000, jibi ƙasa da haka.
ba. Ba zai shigo.
To yanzu ga miliyan 20 nan, gwamnati sai a yi census ɗinsu, wato a adadin su.
A ƙididdige
Yawwa. Daga nan a ba su wannan
Da yake mafi yawanci za ka ko a ina suna da ƙungiyoyi, kuma za a iya samun su ta ƙungiyoyin
To wannan taimako ne mai kyau wanda ya kamata a ce gwamnatoci sun duba, sannan kuma su ɗauki mataki na hana babura shigowa, domin ba a san wa zai kawo cuta ba. Allah ya tsare.
Amin.
Sannan magana ta kwamishina, gaskiya wani abun da ina ganin ba mu yi magana ba a kai kafin mu zauna wannan zaman shine maganan nan ta guduma da aka ce Abba Aliero ya ba wa jihar Zamfara.
An samu. Na'am.
Na ɗaya dai mun gwada kiran 'yan Kebbi, ba mu ji irin guduma da ko kuma ba su faɗa wa 'yan jarida ba ne, shine ban sani ba. Amma kawo yanzu ba a ji abin da Abba Aliero a matsayin shi na ɗan jihar Kebbi ya ba Kebbi ba. To sai ya kawo alamar tambaya ga guduma wannan da ya kawo jihar Zamfara. Kakka manta Abba Aliero shine ɗan kwangilan nan da aka ce su ba da wutar lantarki a karkara. Kwangilan nan ta miliyan 16,000, 16, Wato biliyan 16 kenan.
16. 16.
To wanda wannan gwamnatin ta Matawalle da ta shigo ta duba ta ga yadda aka yi kwangilan nan, ta nuna rashin gamsuwanta. Ba ma rashin gamsuwa ba, gwamnatin nan ta Matawalle ta nuna rashin jin daɗinta kwata-kwata da kwangilan da shi Abba Aliero ya yi. Daga inda za a ce ba a yi ba kwata-kwata kuma a rubuce an nuna an yi, sai inda an yi amma a shirirance. To sai saboda haka ne gwamnatin ta ɗauki ƙara ta kai ma EFCC. Yanzu haka magana Yawwa, da rashawa.
Wato hukumar yaƙi da cin hanci Da rashawa.
To yanzu haka wannan batun na gaban wannan hukuma. To sai a ji cewa wannan mutumin wanda yake da wannan matsala da jiha ya ɗauko wannan abu, yana iya, wasu mutane da yawa na iya fassara shi da sunan kamar cin hanci ne don a kashe wannan magana. Miliyan 10 ko 'yan Zamfaran ba su ba da miliyan 10 ba har yanzu, amma shi ya taso da miliyan 10 da buhun shinkafa Tirela 3.
tirela 3.
To kaga wannan mun yadda dai gudunmawa ce mai kyau, amma kuma ya kamata a bincika a gani yadda abun nan, abin da ake nufi da wannan gudunmawa.
Sosai sosai sosai. To madalla, Malam Ibrahim.
Na'am.
Me za ka kara masu kallon mu da shi?
To kamar yadda na faɗa jiya, wani abu da yake ci gaba da burge ni shine irin gaskiyar da masu tafiyar da wannan al'amari suke faɗa. Saboda kaga shi kwamishina ya yi bayani na gaskiya cewar ga kwamishinan yaɗa labarai na jihar Zamfara ya yi bayani na gaskiya cewar ga abubuwan da suka karɓa kuma ba su fara raba su ba. Sannan kuma ya yi bayani iya abubuwan da suke yi, alal misali maganar cibiyar keɓe mutane ta Damba, ya ce an gama ta 100 bisa
Jiya daman ya ce tana an kusa gama.
Yawwa, kaga jiya bai ce an gama ba.
Yau amma ya
Wanda yake kamar yadda aka saba hukumomin gwamnati sukan dan hada da zurmukalle. To amma shi ya faɗi gaskiya, jiya ya ce mana ana kusan kammalawa, to kuma yau ya gaya mana an kammala.
Kafin ma a yi mai tambaya akan
Yawwa, ka gani.
Wakilin mu ma da ya zagayo ta wurin ya shaida mana misalin ƙarfe 11 na safe cewa lalle wurin ya ɗauki harami.
ya shaida mana To kaga wannan abun gamsuwa ne. Kuma ita ma wannan kyautar da aka ce shi Abba Aliero ya bayar, kaga ya faɗi gaskiya ga abin da ya faru, ya ce ba jihar Kebbi ta ba da wannan kyautar ba, Abba Aliero ne ya bayar da wannan kyauta. To kuma kamar yadda shi Malam Abubakar ya faɗa cewar jihar Kebbi Ba su karɓi irin wannan kyauta.
Ba mu samu bayanin
Yauwa, karɓar wannan kyauta ba daga shi Abba Aliero, wanda yake a matsayin shi na ɗan jihar Kebbi ya kamata ya ba jihar Kebbi kamin ya ba jihar Zamfara. Yauwa, to wannan shine dangane da shi Solomon a jihar Adamawa. Na ji daɗin yadda ya yi bayani na gaskiya, tunda shi ma ya nuna cewar abubuwan da suke yi a can suna yin su ne bisa ga gaskiya.
Gaskiya ne.
Wannan allobar kamar dai ta sa ma hukumomin gwamnati tsoron Allah Da faɗin gaskiya ga al'amuransu.
Su ɗauki hanyar gaskiya sosai. Ƙwarai kuwa.
Corona kenan.
To kaga shi Yawa, kaga shi ya ce ba zai iya gaya maka adadin
Ta koro.
abin da an Ƙwarai da gaske.
abin da aka tara saboda ba shi da alƙalumma.
Ƙwarai da gaske.
Amma inda da ne hukumomi da zai Ya shata ya faɗi.
Da sun shato.
Ƙwarai da gaske.
To kaga wannan abin alfahari ne, abin jin daɗi ne. Kuma muna fatar hukumomin gwamnati su kasance masu bin gaskiya, masu faɗin gaskiya ko bayan corona, kuma su dinga yi ma al'ummomin su bayani na gaskiya.
Ko bayan corona.
Wannan shine zai sa al'umma ta ɗauki shugaba na yi mata adalci, sannan kuma ta yi biyayya ga hukuma. Kuma muna fatan al'umma za ta ci gaba da yi ma hukumomi biyayya, za ta ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya ta yanda su ma za su yi iyaka ƙoƙarinsu wajen yin adalci wurin tafiyar da mulkinsu.
Zan so in ɗan ƙara wani ɗan tsokaci kaɗan.
Na'am, Malam Abubakar. To.
Wato wannan kyauta ta Abba Aliero, na san sai ta kawo maganganu da yawa tun da yanzu kaga ta fara kawowa, to za ta ƙara kawo maganganu da yawa.
Ta ma kawo.
Sannan ba a ba da wannan gudunmawa kamar yadda aka saba badawa ba. Yawanci in aka tashi kai gudunmawa daga ko wurin wane ne, ana zuwa ne a halanta ma kwamiti ɗin da gwamnatin jihar Zamfara ta kafa cewa to a ɗauki wannan gudunmawa a kawo gashi daga wurin wane ko daga wurin ƙungiya kaza ko daga ina gudunmawa ta taso, kwamitin ake zuwa a halarta mawa. Wannan ko sai aka ɗauka sai aka kai wa ma'aikatar kula da wutar lantarki na
Na jihar Zamfara.
Na raya karkara.
Na raya karkara.
To kaga ya kuma wannan shi shugaban wannan ma'aikata sam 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 bai da alaƙa da kwamitin, shi ba memban kwamitin ba ne.
Bai da
Saboda haka babu dalilin da zai sa a ɗauki gudumawa a kai ma waɗanda suke binciken wani abu da ake ganin ba a yi shi daidai ba, a ce an halatta ma wa'ancan su za su ɗauka su kawo. Kaga in mutane suka duba an san cewa lallai akwai wani abin da sai an sake diba a cikin wannan gudumawa. Ina ba wa gwamnatin jihar Zamfara shawara kada a maida mashi wannan guduma, a riƙe tunda cikin abubuwa ne da aka ba wa al'umma, amma kuma a bi wannan abu a tabbatar da cewa kada a danna wancan magana na bincike da ake yi domin hakki ne na al'umma.
An bada. To madalla masu kallon mu, ina ganin saboda karamcin lokaci iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shirin na yau, sai kuma gobe Alhamis idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin, musamman da wasu sabbin bayanai dangane da halin da duniya da kuma ƙasar mu Najeriya take ciki akan yaƙi da dakale wannan cuta ta coronavirus. A madadin bakin nawa, musamman mai girma sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta jihar Zamfara, Malam Abubakar Ahmad, da kuma shugaban wannan gidan talabijin na Standard Voice, wato Malam Ibrahim Dosara, da kuma sauran abokan aikin nawa waɗanda suka taya ni kawo muku hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na shirya na gabatar, Ɗahiru Sama'ila Mafara, ke cewa sai gobe idan Allah ya kai mu. Kafin nan ku zama lafiya.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba coronavirus ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba coronavirus ba domin